Barka da zuwa tashar tsakar gida. Amarya Hanan Buhari da Aisha Buhari sun tsallake haɗarin jirgin sama a hanyar dawowa daga Dubai. An kusa jin mugun labari a Najeriya a ƙarshen makon nan lokacin da jirgi mai zaman kansa da ke dawo da matar shugaban ƙasa Buhari, Aisha, da 'yarsa Hanan daga Dubai, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda matuƙin jirgin ya rasa ikon sarrafa jirgin na kusan mintuna 10 bayan awa 5 da tashi, kamar yadda Sahara Reporters suka bayyana. Idan ba ku manta ba, Sahara Reporters sun bada labarin cewa uwar gidan shugaban ƙasa ta tafi zuwa UAE a matsayin zuwa neman tafiyar gaggawa yayin dokar kullen da gwamnati ta sanya don zuwa sayayyar kayan bikin Hanan mai zuwa. Wanda hakan ya haifar da cece-kuce inda wasu ke kalubalantar lamarin da yi wa lamarin kallon ha babba ha ƙarami aka yi wa talakawa. Yayin da aka kulle su a gida, su kuma masu madafin iko suka lula wata uwa duniya sayayyar kayan aure. A ranar dawo su gida Najeriya da safiyar ranar Juma'a a cikin jirgin sama mai zaman kansa mai lamba GIV N52MK mallakar hamshakin mai kuɗin nan Muhammad Indimi. Direban jirgin ya rasa cikakken ikon sarrafa shi na minti 10 yayin da sa'a ɗaya kacal ya rage su sauka a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Wani lamari ne mai ban mamaki wanda matukin ya kasa ya iya bayanin shi da yake gwagwarmaya tare da jirgin. Aisha, Hanan da wasu mutane ne huɗu tare da su a jirgin. Bayan sun sauka a filin jirgin saman na Abuja cikin nutsuwa, wasu daga cikin fasinjojin an garzaya da su asibiti domin yi musu magani da kuma duba lafiyarsu. Amma an tabbatar da Aisha Buhari tana cikin ƙoshin lafiya.